الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Darul Hadis domin ci gaba da karatunmu na Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari, wanda ya rasu hijira na da shekara 256, Allah ya gafarta masa. A wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 26 da watan Muharram, shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 13 da watan 8 shekara ta 2023. Wannan shine majalisinmu na 31 a wannan littafi mai albarka, inda za mu tashi hadisi na 362 a babi na 168, babu yu'ta athamarata asgaru man hadara min alwildani. Na'am.
باب يعطى الثمرة أصغر من حضر من الولدان. قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد العزيز عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتي بالزهو قال: اللهم بارك لنا في مدينتنا ومدنا وصاعنا بركة مع بركة، ثم ناوله أصغر من يليه من الولدان.
Na'am, Imam al-Bukhari ke cewa babu yu'ta as-samarata asgaru man hadara min al-wildani. Ana ba da ɗiyan ice ko kuma kayan marmaro ga wanda suke a kusa, wanda suka halarto daga cikin yara. Wannan hadisi na 362 hadisi ne ingantacce. Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa a Sahih, hadisi na 443. Haka Imam Malik a cikin Muwatta hadisi na 2591 da sauran malaman hadisi daban-daban. Imam Bukhari ya ka hadisi daga Musa zuwa ga Abdulaziz daga Suhail ibn Abi Salih daga babansa daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza utiya bizahawi, idan aka zo masa da kayan marmaro, kala yana cewa: Allahumma barik lana fi madinatina, Allah ka sanya muna albarka a garinmu na Madina, wa muddina, Allah ka sanya albarka a cikin muddi na garin Madina, wa sa'ina, Allah ka sanya albarka a cikin sa'i na garin Madina, barakatan ma'a barakatin, albarka tare da albarka. A summa nawalahu asgara mai yalihi min alwildani, daga nan manzo Allah ya fara bawa yara wanda suke kusa kusa gare sa. Wannan yana nuna a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tausaya ma yara, sannan kuma yana ƙoƙarin ba su abin da Hausa ke ce ma alewa, a dan so wani kayan marmaro a ɗan raba ma yara haka. Wannan sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai sa kuma yaro ya shauƙin kai soka da ka shigo cikin gida yayo kusa gare ka, saboda ya san zai samu wani abu, ko kuma a cikin karce ma da ya ka shigo kuma an zaka an tattare ka yara kenan, saboda zaka ba su wasu abubuwa. Sannan kuma abu na biyu, manzo Allah ya nemi Allah ya sanya albarka a cikin garin Madina da kuma duk abin da yake na cimaka ne da ake saidawa a garin Madina, akan sa'i da muddi, albarka akan albarka. Saboda kamar yadda ake ci a kullum, ba wai yawan abu ne ba ake so, a albarka ce ake so. Abu ɗan kaɗai da Allah ya sanya masa albarka to ya fi mai yawa wanda baya da albarka. Shi sa muke ci Allah ya sa mana albarka a cikin duk abin da muke yi. Idan Allah ya sanya mana albarka a cikin abin da muke, to shikenan yawa bai shahe mu ba, kaɗankin da ke da albarka ya fi mai yawa. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nema Allah ya sanya albarka a gari, sannan kuma a cikin abincin da ake sayarwa, a cikin sana'o'in da ake yi, sannan kuma sai ya raba ma yara wanda suke nan kusa gare sa. Babu.
باب رحمة الصغير. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني ابن أبي الزناد عن عبد الرحمن بن الحارث عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu rahmatus sagir, tausaya ma yaro. Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari bayan ya fitar da shi a nan, malamai daban daban sun fitar da shi kamar yadda nau'uka wannan hadisi suka gabata a karatun baya, darajar tamayyan mutane. Wannan hadisi kuma Imam al-Bukhari ya kasa domin ya yi hujja akan cewa ana tausaya ma yaro ƙarami. Imam Bukhari ya ka isnadi tun daga malamin sa Abdul Aziz ibn Abdullah, daga Ibn Abi Zinad, daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Al-Haris ibn, daga Abdurrahman ibn Al-Haris, daga Amari ibn Shu'aib, daga babansa, daga kakansa, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man lam yarham sagirana, lalle baya tare da mu wanda baya jin tausayin yara daga cikin mu, wa ya arif haqqa kabirina, kuma bai san darajar mayya ba. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna lalle yara dole a tausaya musu, kuma mutumci ne da daraja kasancewa ka cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam kana tausaya ma yara. Sannan rashin sanin darajar mayya wannan yana fidda ka daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kasancewa ka cikin al'umma tausaya ma yara na ƙasa da kuma darajanta manyan mutane kamar yadda muka yi jawabi a bayani a kansa a darasin da ya gabata. Babu.
باب معانقة الصبي. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثنا معاوية بن صالح عن راشد بن سعد عن يعلى بن مرة أنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ودعينا إلى طعام، فإذا حسين يلعب في الطريق، فأسرع النبي صلى الله عليه وسلم أمام القوم، ثم بسط يديه فجعل يمر مرة ها هنا ومرة ها هنا يداحقه حتى أخذه، فجعل إحدى يديه في ذقنه والأخرى في رأسه، ثم اعتنقه فقبله. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: حسين مني وأنا منه، أحب الله من أحب الحسن والحسين، سبطان من الأسباط.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu mu'anaqatis sabi, a haɗa jiki da yaro, a ɗaukarsa a haɗa sa da nan da kafaɗa, a yi mu'anaka da shi, a rungume sa. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Imam Abu Nu'aym ya fitar da shi a cikin littafinsa, haka Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Mu'jam al-Kabir da sauran malamai daban-daban. Ya Imam Bukhari ya ka isnadi tun daga Abdullah bin Abi Saleh, daga Muawiya ibn Saleh, daga Rashid ibn Sa'd, daga Ya'la ibn Murra. Ya'la ibn Murra yake cewa kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun fito tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadu'ina ila ta'amin, an kira mu zuwa ga abinci, tana yiwa abincin walima ko kuma ayyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinci speciality, aka kira manzo Allah domin kawai ya ci wannan abinci. Fa iza Husainun yal'abu fi tariqi, sai ga al-Husain ibn Ali ibn Abi Talib, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen diyarsa Nana Fatima, yana wasa sama hanya tare da yara. Fa asara annabi sallallahu alaihi wasallam amama alqaumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai sauri ya shiga gaban jama'a wanda suke tare da shi. Summa basata yadayhi, daga nan sai manzo Allah ya tara hannayensa ga wannan yaro. Faja'ala yamurru maratan hahuna wa maratan hahuna, mazala yana masa haka, yana haka, yana haka, kan dai yaron ya zo hannunsa kenan. Yudahikuhu, manzo Allah yana sa dariya kenan. Idan kana yaro yayo gudu yayo wajenka kana haka haka, ai zai yi dariya. Hatta akadahu, sai da manzo Allah ya riƙa sa. Faja'ala ihda yadayhi fi zaqnihi wal ukhra fi ra'sihi. Kaji fa rawin, kaji wanda ya ba da maka fatawa cewa ga yadda ma manzo Allah ya ma yaron, ya doka sa haka, ba rungumewa haka ba, ya sayya hannunsa haka, ɗaya hannun yana wannan ɓangaren, ɗaya hannun yana ɓangaren kai, sai manzo Allah ya haɗa sa ga jikinsa. Summa anaqahu faqabbalahu, manzo Allah bayan ya haɗa sa da jikinsa sai ya sumbance sa. Summa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a Husainun minni wa ana minhu, wannan al-Husain jika na To yana gare ni nima, wa ana minhu, nima nasa ne, nawa ne, nima nasa ne. Ahabballahu man ahabba al-Hasan wal Husain, Allah ya so wanda ya so al-Hasan da Husain, sabita min al-asbati, waɗannan iya ne guda biyu nawa. Kamar yadda Imam Ibn Munzur a cikin littafin sa na Lisan al-Arab yake cewa wannan kalma ta sibit tana zauwa a matsayin al'umma, kenan waɗannan jikokin nawa al'umma ne daga cikin al'ummomi, yadda ana iya kire mutum al'umma mutum ɗaya, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. To shi ma manzo Allah yana cewa waɗannan jikokin nawa jikoki al'umma ne daga cikin al'ummomi. Sannan kuma ya tafi fassara ta bi akan cewa jikoki na ne na wajen ɗiyata mace, shine sibit. Aka ce hafid kuma jika na wajen ɗa namiji. Min al-asbat, ya manzala ce daga cikin ɓangaren al-asbat suke. Al-asbat kamar yadda muka sani dangane wanda suke kusa kusa gare ka, kamar yadda aka ambata a cikin aya wadda take jero bani Isra'il, sai a ce wal asbat. To waɗannan ɓangare guda 12 na gidan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, to su ne ake kira al-asbat. Manzo Allah a wannan hadisi yana nuna Al-Hasan wal Hussein jikokin sana na wajen diyarsa mace Fatima, sannan kuma danganan sana na kusa kusa, amma yana musu addu'a da Allah ya so wanda ya so su. Sannan abu na biyu, manzo Allah kaga ya ɗauki yaro, haka ake so kai ma kasance, da ka zo cikin gida irba da ya rugo da gudu, to a tabbatar da cewa an doke sa har ma an sumbance sa. Amma kuma da ka shigo cikin gida ana gaba banan kowa na laɓewa, to kaga wannan kuma an saba mata hiya wadda ba ita ba manzo Allah yake akanta. Sama hanya ne fa ya gansa. To kai in ka ga nan ka sama hanya, Allah ya zaka yi, ca zaka yi kai mamaka ta tabaro kai to haka, ko kuma kaka zaka ce mishi a dokar sa zaka yi sannu alaikum, kai cikin gida da shi can duk abin da za a in ya so an yi. Amma ana nuna tausayi ga yaro da kuma so ga yaro. To kaga manzo Allah yadda yake yi ma yara, shi sa yaro da ya gansa kaga zai tafo da gudu, manzo Allah zai doke sa. Wannan ana son haka a cikin rayuwa ta yau da kullun, ɗiyanka ko jikokinka ko kuma ɗiyayyen nanka ko ɗiyan kannai da sauransu. Na'am.
باب قبلة الرجل الجارية الصغيرة. قال حدثنا أصبغ قال أخبرني ابن وهب قال أخبرني مخرمة بن بكير عن أبيه أنه رأى عبد الله بن جعفر يقبل زينب بنت عمر بن أبي سلمة وهي ابنة سنتين أو نحوه. قال حدثنا موسى قال أخبرنا الربيع بن عبد الله بن خطاف عن حفص عن الحسن قال: إن استطعت ألا تنظر إلا إلى شعر أحد من أهلك إلا أن يكون أهلك أو سبية فافعل.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu qiblatir rajuli al-jariyata as-sagira. Namiji ya sumbanci yarinya karama, ya sumbanci yarinya aljariya, ba baiwa ba, a yarinya karama ita ce ake ce ma aljariya. Wannan hadisin kenan. A wannan hadisi hadisi ne ingantacce kama wanda suka gabace sa. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a nan ta hanyar Asbagu. Malam Asbagu mun san ɗaya daga cikin ɗaliban Imam Malik ne. Kun ga Imam Malik ɗaya daga cikin manyan bijimayen malamai na Madina. Imam al-Bukhari ya yi karatu wajen ɗalibansa, shi saye riwaya, shi ma yana da riwayar Muwaɗɗa yadda Imam Muslim yake da riwayar Muwaɗɗa ta hanyar Al-Laisi, Yahya Al-Laisi. Imam al-Bukhari yake cewa da sana Asbagu, yake cewa daga malamin mu Asbagu, yake cewa Akban ibn Wahab, daga Ibn Wahab. Ibn Wahab shi ma ɗaya daga cikin manyan malamai ne a Malikiya. Yake cewa akhbarni Mahmara Makhrama ibn Bukairin, daga Makhmara dan Bukair, daga babansa cewa ra'a Abdullahi ibn Ja'far yuqabbilu Zainab binta Umara ibn Abi Salma. Yace ya ga babansa yana Abdullahi ibn Ja'far yana sumbanta wannan yarinya karama, wahiya ibnatu sanatayn, tana da shekara 2, ya dokata ya sumbance ta, a wani hauhu ko kuma shekarun da suke da alaka da haka, shekara 1 zuwa da rabi zuwa 2 zuwa da rabi haka, ya ga ya dokata ya sumbance ta, saboda tausaya ma yara kamar yadda ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ke cewa daga Musa zuwa ga Rabi bin Abdullah ibn Khuttaf, daga Hafsin, daga Al-Hasan qala, yake cewa inistata, daga Hasan al-Basri kenan. Hasan al-Basri yake cewa inistata Allah tanzura ila sha'ri ahadin min ahlika, idan zai yi gakka kalli gashin ɗaya daga cikin mutanen gidanka, Wanda kenan ba su da alaƙa da kai direct, kenan mutanen da ba muharramanka ba, illa ayyakuna ahlaka aw sabiyatan, sai kaman matarka ko kuma yarinya karama. Fa fa'altu, ka aikata haka, kamar gakkare da wani abu ya kai ka hamma ka ga gashin ɗaya daga cikin wanda suke ba muharramanka ba, ko da ko kuna tare ne haka a cikin gida, muharramanka kadai wannan kuma tsakaninka ne da su ko iyalanka, kamar yadda ya ambata, su zaka ga gashin su da kuma yara ƙanana. Kenan nan yana goya ma hadisin da ya gabata, yana goya masa cewa kenan yara ƙanana wanda ba su balaga ba, ƙanana ƙanana da su ana iya ma a ɗauka su ai wasa da su, ko kuma a sumbance su dan tausaya musu, ko suna kuka a ɗauka, ko da ko ba ɗiyarka ba, ko da ko ba ɗan ɗanta ba, tana iya ta ɗauka ko kuma kai ka ɗauka, yaro ƙarami kenan. Wannan shi sa ake sa cikin babin su ba su da alaƙa da cewa in sun ka biya gaba da mai sallah sun ɓata mai sallah. In dai mutum yaro bai balaga ba ko yarinya, sai wanda ya balaga ake zancen ɓacin sallah idan mutum ya biya, ake zancen kuma ka hana shi idan zai biya gaba gare ka. Amma yaro ɗan ƙarami wanda bai balaga ba, wannan ya wuce abinsa. Amma yanzu kaga har su wani nama haka sai ya tara musu hannu. A fiƙanci ko yaro ƙarami in dai bai balaga ba zai biya gaba gare kana sallah, ba barin shi zaka ya wuce. Babun.
باب مسح رأس الصبي. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا يحيى بن أبي الهيثم العطار قال حدثني يوسف بن عبد الله بن السلام قال سماني رسول الله صلى الله عليه وسلم يوسف، وأقعدني على حجره ومسح على رأسي. قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا محمد بن خازم قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: كنت ألعب بالبنات عند النبي صلى الله عليه وسلم، وكان لي صواحب يلعبن معي، فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل ينقمعن منه فيسربهن إلي فيلعبن معي.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu mashi ra'as sabi, shahin kan yaro, kenan yaro ƙarami kana iya ka shafi kansa. A wannan hadisi na 367 hadisi ne ingantacce. Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Shama'il Muhammadiyya hadisi na 333, haka Imam Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir mujalladin sa na 12 hadisi na 729 da sauran malamai daban-daban. Imam Bukhari yake cewa daga Abu Nu'aym, daga Yahya ibn Abi al-Haythami, daga Al-Attar yake cewa daga Yusuf ibn Abdullah ibn Sallam, daga yake cewa shi Abdullahi, shi Yusuf ibn Abdullah ibn Sallam yake cewa sammani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Yusuf, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya bani suna Yusuf, wa qa'adani ala hijrihi, ya zamnar da ni saman kan katattarin nan sa, nan katattarin ne mun san su ko da Hausa, to manzo Allah ya zamnar da ni a nan kinsa, wa masaha ala ra'asi, kuma ya shafi kaina. To kaga yana yaro ƙarami amma yana iya hikaito wannan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma aka ba sa labarin yadda manzo Allah ya masa, in ma kuma suna aka sake masa daga baya, aka sa masa suna Yusuf, manzo Allah haka ya sanya masa suna, saboda yana ɗaya daga cikin haƙƙin ɗan ɗa akan uba ya sanya masa suna na gari, ya sa masa suna na ƙwarai, in ma ya sa ko ya kira wanda yake ga ya san sunaye na gari sai ya zaɓa masa suna. Wannan ana yi, kuma wannan hadisi an kasa a cikin cewa ana shafin yaro, shafin kai yaro ƙarami. Sai hadisi na gaba, shi ma hadisi ne ingantacce, malamai daban-daban sun fitar da shi, musamman Imam Bukhari kansa a cikin littafin sa Sahih hadisi na 6130, haka Imam Muslim hadisi na 6240 da sauran malamai daban-daban. Imam Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Salamin, daga Ibn Khazimin, da yake cewa daga Hisham ibn Urwa, daga Urwa ibn Zubair babansa kenan, daga Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha radiyallahu anha tace, a kuntu na kasance al'abu bil banati inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ina wasa da iyana mata wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, diyanta mata take wasa da su, ƴan kuffe kuffe haka na yara. Saboda Aisha radiyallahu anha an kata gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 9 ta tare gidan manzo Allah, kuma ta biyo da ƴan ɗiyanta.
A wannan 'yan kuffen da kaga 'yan yara 'yan ƙanana mata suna ɗauka, an gane ko? To wannan take wasa da su gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ma manzo Allah da ya shigo ya kware rido, ya ce, Aisha, wanga kuma menene? Ta ce, ai wanga ɗiyana ne. A cikin su kuma har da doki ke da koi mai huhuke biyu. Manzo Allah ce, doki na da huhuke biyu? Ta ce, ƙwarai ko, ba labari bai zo maka ba cewa Annabi Suleiman yana da doki mai huhuke? Ya ce kuma wanga sabon labari kenan. To Aisha radiyallahu anha tana da waɗannan abubuwan tana wasa da take yi. Tace wa kana li sawahibu yal'abna ma'i, kuma ina da abokai wanda suke shigowa gida suke wasa tare da ni. To fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala yanqa'imna minhu. Idan manzo Allah ya shigo cikin gida, sai yaran sai su tashi sai su ɓoye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ɓoye kenan, sun ga mijinta ya shigo, to sai su tashi sai su ɓoye. A fa yusirrubuhunna ilayya, manzo Allah shi kuma sai iya gansu sai ya ce, a ku te ku tafi wajenta. Fa yal'abna ma'i, manzo Allah ya bar su ta wasa. Kaga kenan ba korar su yake ba. A sun tafi sun dallabe masa, shi kuma sai ya ce, a ku tafo kawai, ku ta can ai ta yi irin haka. To wannan hadisi akwai abubuwa da yawa cikin sa. Abu na farko, hukuncin ɗaukar kuppe. Mun san kuppe ko? A matsayin ayi wasa da ita ga yara ƙanana. Kun san kuppe gumki ne, kuma an hana a yi amfani da sura ko ma wace kala ce, cewa mala'iku rahama ba za su shigo gidan da ke da kwai sura ba ko kuma kare. Amma malamai sun ƙari juna ilimi ga mas'ala ta kuppe ko kuma abun da yake irin sura ta kuppe ga mata, yara ƙanana don su yi wasa. Abu da za mu fahimta a nan shine ɓangaren tarbiyya. In za a tarbiyyantar da yaro ƙarami namiji ko yarinya ƙarama mace, to ko ne ana tarbiyyantar da shi ne daidai yadda yake. Ita yarinya ƙarama mace a riƙa tarbiyyantar da ita akan abun da za ta tashi a kansa, ta ginu a kansa. Isa za ga 'yan yarinya ai ƙarama a cikin gidaje tana ɗauka ya tsintsiya ta shara, ko babu komai ka yi ta shara ko ta yi ta wanki. Ita nata tabi'a kenan, saboda haka za ta tashi, ta tashi da shara, tashi da wanki, tashi da wasu abubuwa daban-daban. Shi kuma yaro ɗan ƙarami gan shi ɗauke da sanda ko gan shi ɗauke da irin abubuwa dai haka, shi kuma na maza. Yasa da an ga yarinya ƙarama tana irin aikin maza, to sai a yi ƙoƙarin hana ta tun tana yarinya ai ƙararrama. Da an ga shi ma yaro ƙarami yana ƙoƙarin tahiya wajen tukane da wajen kwanoni, a sai a hana shi ma, a koya mishi irin aiki na yara, saboda kowa yana tasowa ne da abin da ya saba. Wannan kenan. To riƙon abubuwa na wasa ga yara, malamai sun yi maganganu a kansu, musamman wannan hadisi na Nana Aisha. Ibn Battal a cikin sharhin da ya ma Sahih Bukhari yake cewa wannan hadisi mansuhi na, an shahe wasa da abubuwan da suke na sura. Kenan yara su riƙe kuppe an shahe sa da hadisin da manzo Allah yake cewa gidan da ke da kwai sura mala'iku ba za su shigo ba a ciki. An gane ko? Yayin da wasu malamai, musamman irin su Ibn Hajar, suka tafi akan cewa wannan hadisi yana nan tabbace akan mala'iku ba za su shiga gidan da ke da kwai sura ba ta gumki. Amma
idan yara ne za su yi wasa da abun wasa, wannan ayyukan rangwame akan cewa za su. Mun gane, ina rangwame akan yara, kai kana iya so musu kayan wasa, amma da ake da kwai yan kuke haka a cikin su. Wannan aka ce babu laifi, za su yi haka. Wannan a taƙaice ƙwarai kenan game da wannan matsala ta cewa yara za su sai musu kayan wasa, wannan babu laifi, za a iya a sai musu.
Kenan. To kaga Aisha radiyallahu anha tana da kayanta na wasa, kuma manzo Allah bai hane ta ba, bai kakkare su ba, bai ce ba za a yi ba. Kaga tana yarinya karama kenan. Sannan kuma tana da abokan da suke shiga wajenta ana yin wasa. A sai ga yara sun taru ana wasan ƙasa da sauransu, ana tuwon ƙasa, ana abubuwa haka. In ka gansu ga ka kore su, ka ce ku tashi ku bar wuri, ko kuma suna da ƴan kuffe ana ta musu riguna haka ana sa. Wannan duka tabi'a ce ta yara iya mata. Yasa in kana da karaman yarinya matarka, to sai ka yi haƙuri, ko da inda kake ana iya kiranka. Wannan manzala sallallahu kuma da ya shigo bai hane su ba, da suka tafi suka laɓe bai hane su ba, sai ya dawo da su su ci gaba da wasa. Wannan mi tausayi ga manzala sallallahu alaihi wasallam akan yara. Mun kalli hadisin da kyau ko? Mun ga babin da Imam al-Bukhari ya buɗe wannan hadisi ta yi babu masai ra'asu sabi. Ina alakar babi da kuma hadisin da ya ka a cikin wannan babi? A hadisi na farko wannan gashi nan hujja karar cewa ya sun an suna mini Yusuf, sannan kuma ya zamanar da ni akan nan kinsa ka tsatsare ne, sannan kuma ya shafi kaina. Shi kuma wannan hadisi kun ga abin da yake karanta suwa cewa Aisha radiyallahu anha tana da kayan wasa.
Sannan kuma gaya yara ma suna zauwa suna wasa tare, yara abokanta. Manzo Allah kuma in ya shigo ba zai hana su ba, yana barin suna wasa ne tare. Eh, shi na shahin kai. Kaji ko? Aha.
Na'am.
A? Tausayi an yi shi baya. Babi na tausayi akan yara, kenan ba shi na ba. Aha. Ai masu karatun Bukhari wanda muke tare sun san wannan masail ko? Ba sai an gaya muku ba komi. Imam Bukhari zai ka babi, ya ka hadisin babi wanda yan kamar ka da kyarka hiddomi ake nuhi. Na ga kun gani wancan sati ko? Ko bai kai sati ba, raka maraicen kasuwa ne cikin karatu. To, nan kama abinda Ibn Hajar yake cewa, kun san ca ta yi manzala sai ya kamo su ko? Sai ya turo sai ya ce ku tafi. Ya ce ta yi ihtimali akan yadda ya kama yaran ya turo su wurin Nana Aisha su yi wasa, tana yiwa ya shahi kansu. Mun gane ko? Ai tana kamo kan mutum haka, sai ka ce taho taho haka, sai ka tura shi. Mun gane masala? Yace ihtimali haka nan na ya faru ma, ya ce akan kama yara, ai taho irin haka, ku taho, ya dan shafi kansu, sai ya turo su wurin Nana Aisha cewa ku ci gaba da wasan ku ba komi. To, babu.
باب قول الرجل للصغير يا بني. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا عبد الملك بن حميد بن أبي غنية عن أبي العجلان المحاربي قال: كنت في جيش بن الزبير، فتوفي ابن عم لي وأوصى بجمل له في سبيل الله، فقلت لابني: ادفع إلي الجمل فإني في جيش ابن الزبير. فقال: اذهب بنا إلى ابن عمر حتى نسأله. فأتينا ابن عمر فقال: يا أبا عبد الرحمن، إن والدي توفي وأوصى بجمل له في سبيل الله، وهذا ابن عمي وهو في جيش ابن الزبير، أفأدفع إليه الجمل؟ قال ابن عمر: يا بني، إن سبيل الله كل عمل صالح، فإن كان والدك إنما أوصى بجمله في سبيل الله عز وجل، فإذا رأيت قوما مسلمين يغزون قوما من المشركين فادفع إليهم الجمل، فإن هذا وأصحابه في سبيل غلمان قوم أيهم يدع الباب. قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني زيد بن وهب قال: سمعت جرير عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لا يرحم الناس لا يرحمه الله عز وجل. قال حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الملك قال: سمعت قبيصة بن جابر قال: سمعت عمر أنه قال: من لا يرحم لا يرحم، ولا يغفر من لا يغفر، ولا يعفى عمن لا يعفو، ولا يوقى من لا يتوقع.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu qaulin rajul lis-sagir ya bunai. Mutum yana iya ce ma yaro ya kai ɗan ɗana, kenan ko da ba ku ɗan ɗanka ba ne ba, kana iya ka ce ya kai ɗan ɗana. A wannan hadisi ne Malam Bukhari ya ka a wannan nusa, hadisi ne ingantacce tabbatacce, malaman hadisi daban-daban sun fitar da shi. Hadisi ne a asalinsa Hassan ne, amma zai iya hauhawa har zuwa ya kai sahihul ligairihi. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abdullah bin Sa'id, daga Abu Usama, daga Abdul Malik ibn Humayd ibn Abi Ganiya, daga babansa, daga Abil Ajlan al-Muharibi yake cewa kuntu fi jaysh ibn Zubair, ya ce na kasance a cikin tawaga wadda Ibn Zubair yake jagorancin ta runduna ta yaki. Wato wafiya ibn Ammili, sai ce
Wan babana ya rasu ko ɗan ƙanƙanan babana ya rasu. Aka ce amu shi ne wan uba ko ɗan uba, khali kuma wan uwa ko ɗan uwa ko kuma halatin kuma ɗan uwa ko kuma yan uwa. Wa ausa bi jamalin lahu fi sabilillah, yayi wasiya cewa wanga raƙumin nawa, to idan za a tafiya wurin yaƙi.
Wasiya ya bar raƙumi a matsayin hubusi, idan za a tafiya yaƙi sai a riƙa tafiya da shi. Wa qultu li, sai ta ce ma ɗan ɗansa, irba ilayya aljamala, to ka bani wannan raƙumin da babanka ya wasu cewa in za a tafiya yaƙi sai a tafi da shi. Ya ce to ka bani shi, ga Ibn Zubair ya tara runduna za a fita yaƙi. Fa inni fi jayshi Ibn Zubair, ya ce saboda ina cikin runduna ta Ibn Zubair kuma bana da abin hawa, kenan ka bani wannan raƙumin da babanka ya wasiya a tafiya yaƙi da shi, ma in tafi da shi. Faƙala, sai ce zahab bina ila Ibn Umar hatta nas'alu. Ya ce a'a, ba zan baka ba yanzu, dai mu je wajen Abdullahi Ibn Umar in tambaye sa game da abin da ka tambaya shi, a baka ko kuma a hana ka. Ta ce ba a ina Ibn Umar, sai muka zo ma Abdullahi Ibn Umar. Faƙala, sai ya ce ya Aba Abdurrahman, inna walidi tuwfiya, babana ya rasu, wa ausa bi jamalin lahu fi sabilillah, kuma ya bar raƙuminsa in za a tafiya yaƙi a riƙa tafiya da shi wajen ɗaukar da kalmar Allah. Wa haza Ibnu ammi, ya ce wannan kuma ɗan uwan babana ne ko ɗan kanan babana, huwa fi jayshi Ibn Zubair, kuma yana cikin runduna wadda za tafiya yaƙi tare da Abdullahi bin Zubair. Fa arfa'u ilayhi al, shi ina iya ba sa wannan raƙumin ya tafi da shi? Idan shi yana nuna cewa in ɗan danganan sana aka ba da raƙon ba za a samu lada ba, inda wani na gehe na to shi ne zaka yi tambayar cewa in ni ba wannan mutumin wanda yake ɗan uwan babana ko ɗan kanan babana bai yi laifi ba, in babana zai samu lada, wasiyarsa ta zartu? Qala Ibn Umar, sai ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana. Ga wannan kalma ce makasudin ka wannan hadisi cewa ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, inna sabilallahi kullu amrin salih. Ka san ita hanya ta Allah cewa a ce wurin yaƙi ko a ce wurin aiki na gari, to hanya ta Ubangiji inda za a samu lada, babanka ya samu lada, to duk aiki na gari idan ka ba da aka tafi da wannan raƙumin, to za a samu lada, ko jihadi ko wani abu wanda yake da kama da aiki na gari. Fa in kana waliduka inna ma ausa bi jamalin fi sabilillahi azza wa jalla, ko da ko babanka ya ce a fita da ya raƙumin wurin ɗaukakar da kalmar Allah, to ka sani duk aiki na gari idan aka tafi da raƙumin za ku samu lada. Fa iza ra'aita qauman muslimina yaghzu qauman min al-mushrikina, idan zaka ga wasu musulmai za su yaƙi waɗansu mushrikai, farfa ilaihim al-jamal, ka ba su wannan raƙumin su tafi da shi, ko ma wa ka ba, ladan babanka tana nan. Fa in haza wa ashabuhu fi sabili gilman qaumin ayyuhum yad'u am ya ce saboda wannan da shi da mutanen da za shi su ne su Ibn Zubair za su tafi ne wajen ɗaukar da kalmar Allah, kuma duk wanda gaba cikin su yayi, duk shugaba wanda ya zo gaba cikin su yayi, kayi abin da babanka ya ce na wasiya shi a zartar da ita, kuma ka zartar da ita. Idan shi ne dukkan waɗanda suke shugabanni wanda za su fita wajen ɗaukar da kalmar Allah, ka bai wa wannan abin suka fita da shi, to babanka zai samu lada. Ina wannan ya nuna cewa ana ce ma yaro ko wanda ba ɗan ɗanka na ba ya kai ɗan ɗana, ko kuma ɗan ɗana in dai yaro ne ƙarami wanda bai kai ka ba. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari bayan ya fitar da shi a nan, malamai daban-daban sun fitar da shi, musamman Imam Bukhari kansa a cikin hadisin sa littafin sa soyi hadisi na 6013, Imam Muslim hadisi na 2030 da 330 da 319. Imam Bukhari yake cewa daga Daga Zaid bin Wahab yake cewa ya ji Jarir daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man la yarhamin nasa la yarhamuhu Allah, wanda baya jin tausayin mutane to shi ma Allah ba zai ji tausayin sa ba. Ka kasance kana jin tausayin mutane idan kana son Allah ya ji tausayin ka. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari yake cewa daga Hajjaj, daga Shu'ba, daga Abdul Malik yake cewa ya ji Qabisa ibn Jabir yana cewa sami'tu Ibn Umar annahu qala, ya ji Abdullahi dan Umar yana cewa man la yarhamu la yurhamu, wanda baya jin tausayin mutane to shi ma ba za a ji tausayin sa ba. Wala yughfaru man la yaghfiru, wanda baya yafe ma mutane shi ma ba za a yafe masa ba. Wala yu'fa an man lam ya'fu, shi ma wanda baya rangwame shi ma ba za a rangwanta masa ba. Wala yuwaqqa man la yatawaqqa, wanda baya kiyaye mutane daga sharrin sa shi ma mutanen ba za a kiyaye shi ba daga sharrin su. Wannan yana nuna cewa ashe idan ka yi rahama wannan abun zai dawo gare ka. In ka ji tausayin wani, kai ma Allah zai ji tausayin ka, kamar da za mu gani a ƙasa. In ka yafe ma wani, kai ma Allah zai maka afuwa. In ka ji tausayi, in ka rangwanta ma wani, kai ma Allah zai rangwanta maka.
In ka kiyaye sharrin ka baka ma kowa ba, kai ma Allah zai kiyaye mutane ba za su yi maka sharri ba. Kenan abun da kai shine za a maka. In kai nagari za ka ga nagari, in kuma kai lalata ita ma za ka ga lalata. Allah ya tsare mu. Babu.
باب ارحم من في الأرض. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن عبد الملك بن عمير عن قبيصة بن جابر عن عمر قال: لا يرحم من لا يرحم، ولا يغفر لمن لا يغفر، ولا يتاب على من لا يتوب، ولا يوقى من لا يتوقى. قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا زياد بن مخراق عن معاوية بن قرة عن أبيه قال: قال رجل: يا رسول الله، إني لأذبح الشاة فأرحمها، أو قال: إني لأرحم الشاة أن أذبحها. قال: والشاة إن رحمتها رحمك الله مرتين. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن منصور سمعت أبا قال: سمعت أبا عثمان مولى المغيرة بن شعبة يقول: سمعت أبا هريرة يقول: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم الصادق المصدوق أبا القاسم صلى الله عليه وسلم يقول: لا تنزع الرحمة إلا من شقي. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال: أخبرني قيس قال: أخبرني جرير عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لا يرحم الناس لا يرحمه الله.
Na'am, Imam al-Bukhari ke cewa babu irham man fil ard yarhamukum man fis sama. Wannan shine asalin babi, nan kuma sai ya tashi da irham man fil ardi, ku ji tausayin wanda yake a ban ƙasa. Kun ga ba a ce ba sai ɗan adam ko dabba, duk wanda yake a ban ƙasa to ka ji tausayinsa, to kai ma za ka samu naka sakamako. Wannan hadisi da Imam Bukhari ya ka a nan, hadisi na 372, hadisi ne hasan. Imam Bukhari yake cewa daga Hafs bin Umar, daga Shu'ba, daga Abdul Malik bin Umair, daga Qabisa bin Jabir, daga Umara qala: la yurhamu man la yarhamu, ba za a ji tausayin wanda baya jin tausayi ba, wala yughfaru liman la yaghfiru, wanda baya yafe ma mutane shi ma ba za a yafe masa ba. Wannan ana ka shi ga ta mabanil majhul ko, amma kuma an san wane ne yake yin rahama, an san wa yake gafara. Allah yake rahama yake gafara. Kai ma in baka tausaya mutane, baka yafe musu, to kuma Allah ba zai baka, ba zai maka rahama, ba zai gafarta maka ba. Wala yutabu ala man la yatubu, wanda baya neman tuba to Allah ba zai yafi karɓi tubansa ba. Wala yuwaqqa man la yutawaqqa, wanda baya kiyaye mutane daga sharrin sa to shi ma ba za a kiyaye mutane ba daga su masa sharri. Hadisi na gaba, Imam al-Bukhari ke cewa daga Musaddad, daga Isma'il bin Ibrahim, daga Ziyad bin Mikhraqin, daga Muawiyah bin Qurra, daga babansa yake cewa qala rajulun ya Rasulullah, wani ya ce ya manzo Allah, inni la azbahu shata fa arhamuha, ya ce zan yanka dabba, zan yanka dabba karama, ita ce shat, akuya, tunkiya, bunsuru ko kuma rago. Wannan shi ake ce ma shat, amma idan aka bar shi mutlaqan. Amma idan aka ce shat a cikin dabbobi ana nan akuya da bunsuru, abba'an shi kuma alma'az kenan, akuya da bunsuru, abba'an shi kuma rago da tunkiya. Amma idan aka ce shat aka yi shiru, to ana nufin karamar dabba, ɗaya daga cikin nau'ukan guda huɗu. Yace idan zai yanke ta ina jin tausayin ta, aw qala inni arhamu shata an azbaha, ya ce ina jin tausayin dabba lokacin da zai yanka ta, ina jin tausayin ta. Daga jin tausayin ta shine ɗaɗa yuka da kyau kenan, da ka zo ba sai ka ta wahal da ita ba, ka ta gagarawa, a za ka ɗaɗa ta ne da kyau, kamar yadda manzo Allah yake cewa ɗayan ku ya ɗaɗa yuka da kyau idan zai yanke dabba. Sai manzo Allah ya ce washatu in rahimataha rahimakallah, akwai ma dabba karama idan ka ji tausayin ta Allah zai tausaya maka. A Imam hasso bi manzo Allah na ambata wannan kalma cewa dabba in ka tausaya mata Allah zai tausaya maka. Imam Bukhari ke cewa daga Adam, daga Shu'ba, daga Mansur, daga Aba Usman Maula Al-Mughira ibn Shu'ba yana cewa ya ji Aba Hurairah yana cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai labarin gaskiya kuma wanda yake gayin gaskiya, as-sadiq al-masduq, mai gaskiya kuma mai ba da labaran gaskiya. Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tunza'ur rahmatu illa.
Min shaqiyin, ai ba za a cire tausayi ba sai daga zuciya wadda take shaqiya, ke kasassa, wadda babu tausayi a cikin ta. To ita ce Allah yake cire ma tausayi. Idan zuciya ta kekashe, to ba za ta tausaya ma ko da dabba ba, balantana dan adam. To haka yanzu kaga zuciyoyi kenan sun ga alƙesashe jama'a wasu suke, saboda mutanen ma ba a tausaya musu, balantana dabbobi. Allah ya ba mu tausayi a cikin zukatanmu. Imam Bukhari yake cewa daga Musaddad, daga Yahya, daga Isma'il, yake cewa ya labarta masa Qais daga Jarir daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man la yarhamun nasa la yarhamuhullah, wanda baya jin tausayin mutane shi ma Allah ba zai ji tausayin sa ba. To ƙarshe ko kuma babi na ƙarshe.
باب رحمة العيال. قال حدثنا حرمي بن حفص قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن عمرو بن سعيد عن أنس بن مالك قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أرحم الناس بالعيال، وكان له ابن مسترضع في ناحية المدينة، وكان ذئره قينا، وكنا نأتيه وقد دخل البيت بإذخر فيقبله ويشمه. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا مروان قال حدثنا يزيد بن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل ومعه سبي، فجعل يضمه إليه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أترحمه؟ قال: نعم. قال: فالله أرحم بك منك به، وهو أرحم الراحمين.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu rahmatul iyal, tausaya ma iyalanka, a ɗiya ko mata. Wani hadisi ingantacce ne, Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 2118 da 116 a cikin littafin sa Sahih. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafin sa Az-Zuhd da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa daga Haramiyu ibn Hafsin, daga Wahaibun, daga Ayyub, daga Amr ibn Sa'id, daga Anas ibn Malik yake cewa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam arhaman nasu bil iyali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi kowa tausaya ma iyalinsa. Manzo Allah ya fi kowa a cikin mutane tausaya ma iyalansa. Wa kana lahu Ibnu, manzo Allah yana da ɗan ɗa mustarba'un fi nahiyatil Madina, wanda ake shayar da shi a wani gehe daga cikin garin Madina, shine awalil Madina. Akwai ɗan nisa kama ce daga Tawa zuwa Kwallama ko zuwa Hunkuyi haka. To can yaron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kenan, shine Ibrahim, wanda baiwarsa ko kuma sararikinsa wanda take bata cikin matansa na asali, tana cikin Ummul walada ne wadda ta haife sa. Shi kadai ne dan ɗa wanda ba na Nana Khadija ba. A to wakana ziruhu qainan, ya kasance wadda take renansa mijinta yana aikin kanikancin karafuna, yana sude, yana irin abun nan da ake na karafuna, sudir ko yana sude, yana hada gambu da gambu da karhe da karhe. Ya ke ce mishi da Hausa sude, da Turanci na fa Faransa na kira kira, kuma har da yukaye sun shiga kwalli kwalda kwalda. To kaji aka ce halda in yan Najeriya.
Ba Ingilishi na ba.
Ha, walda.
Ba Ingilishi na ba.
Angile na. To wannan abun da yake yi yana kina yana da sana'a. Zi'ir shine ko namiji mijin wadda take shayar da ɗan ɗanka nono. Ita mace ana ce mata zi'ir, namiji ma ana ce mishi zi'ir. An gane ko? Idan aka yi tilaƙin sa da mace wadda take shayar da ɗan ɗanka nono ko ɗiyarka nono, sannan kuma ya kai talakin shi da namiji, kenan mijin mai shayar da ɗiyarka ko ɗan ɗanka nono. Saboda Laraba suna da tabi'ar ba za su shayar da ɗiyansu ba, sai dai su kai a shayar da su wani wurare. Wannan kenan ya halitta wata mace ta shayar da ɗiyarka ko ɗan ɗanka, wannan ba laihi a musulunci, sai dai a nuna cewa wannan fa ba zai auri ɗiyan wannan mace ba. An gane ko? Za a sa wannan shar'in ko kuma sai a kiyaye wannan tarihi, saboda an sha nono tare ba za a auri juna ba. Kenan idan ka ga wace mace mai hazaƙa, ko kuma malam wani yana da mace mai hazaƙa, wannan kana iya ɗan nan ka ce bari ka can ta shayar da shi, shi ma ya samu hazaƙa, saboda mun san ana shan hazaƙa ne a cikin nono. Wannan ba laifi, babu wanda ya hana. Ya kasance kuma to sai kalma ta ƙayin. Ƙainan shine mai aikin walda, kamar yadda aka ce.
Amma a larabce kamar yadda makeri, to a larabce ana kata da duk wanda yake da wata sana'a wadda ake yin ta da hannu, in ma kira, in ma kaza, in ma kaza haka. To wa kunna na'ati, wannan yaron ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zo ma dan ɗansa kenan, yana tafiya wajen ziyarar dan ɗansa, ya je ya gansa. Wa qad dakana labaitu bi idkirin, ya tada gida da izhir. Izhir kamar da muka sani wani icce na wanda yake cikin garin Madina kenan, yana sa ga wuta. Ba wai ya kamsashe gida ba ake nufi, kamar gida ya yi hayaki kenan, saboda ai sai an sa itace sannan a kunna wuta. Yanzu ne da zamani ya ka gawai, sai a sa gawai ai ta hurawa. Mun gane. Ya ce wai qabbiluhu wai shumu, manzo Allah sai sumbaci dan ɗansa, sai ya irin abun ga haka kana shakar jikinsa. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ɗansa da yake wani waje mai nisa, amma bai hana ba ya tai ganin sa. Amma yanzu da ka rabu da mace, to shikenan, da ita da wa ma malakat duka babu ruwanka da su, musamman idan yaro ƙarami na ka tafi da shi, abinci ba za ka tura masa ba, da kai da shi dai yanzu dai sai dai in ya girma a ce ai wane ka mamance da shi. To wannan ba shine ba tabi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ziyarar dan ɗansa da nisa, kuma tare da sahabbansa. Kuma abu guda zai tafiya yayi, ya ga yaron ya ɗauka sai ya sumbance sa, ya ɗan shashshaƙe sa, ya aje su, shikenan a dawo. Haka manzo Allah yake yi. Har malamai suna lissafa wani kwanaki ne manzo Allah yake ɗauka kan dayyata. Wasu suka ce bai ma kai sati ya tafi ganin ɗan ɗansa. To kai kuma da ka rabu da ita shikenan an samu matsala. To Allah ya sauwake. Dan ɗanka ɗan ɗanka na, ba wanda ya iya raba sa da kai. To malam ya ce idan mutum yana yawan tahiya, an ce yana yawan tahiya. To ban gane ba, yana yawan tahiya kamar kaka. Eh, to ai kai ɗan ɗanka na ka ce gani.
Mutane na shi cewa.
To wannan mutane daban, sunna daban. In tattabi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ita sunna ta ka tai ka ga ɗan kai da manzo Allah yake tafiya ya ga ɗansa. Malam hi malam Tanko, ko ka ce a kama ka shi irin abun da ake a ɗauko shi samedi dimanche haka ko jeudi vendredi a kashi gida tare da kai, ko kuma kai ka tai ka biya ka gansa ka ɗan ba su alewa da sauransu. Ita kuma tana ma tana wani gida. To ƙara shi manzala da ya tafi ya ga yaron inda ake shayar da shi nono. To kenan wannan ko mutane sun ce ga abin da ya kawo, kuma wannan su suka sani, kai dai ka karanci hadisi kuma shi na kai aiki da shi. To Imam Bukhari ke wannan hadisi da Imam Bukhari kana 377, hadisi ne hasan. Imam Bukhari ke cewa daga Abdullah bin Muhammad, daga Marwan, daga Yazid ibn Kaisan, daga Abi Hazim, daga Abu Hurairah yake cewa atan Nabiy sallallahu alaihi wa sallam rajulun wa ma'ahu sabiyun. Manzo Allah ya zo ma wani mutum yana tare da yaro, faja'ala yadummuhu ilayhi, yaron yana ta tahowa wajen shi, shi kuma yana ƙoƙarin kaucewa. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam: atarhamu, kana jin tausayin wannan yaron? Qala, sai ce na'am, eh. Qala, sai manzo Allah ya ce fallahu arhamu bika minka bihi. Allah ya yi jin tausayin ka fiye da yadda kake jin tausayin wannan yaron. Sai manzo Allah ya ce wa huwa arhamur rahimin, kuma Allah shine yake jin tausayin wanda suke jin tausayin mutane. Allah ya sa mu riƙa jin tausayin mutane, Allah ma ya ji tausayin mu. Wannan kalma ta kamar yadda ake kawo cikin Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama, wadda ta ma mai kowa, har ma wanda ba musulmi ba ya shiga ciki. Amma jin kai na Allah to sai muminai, wa kana bil mu'minina rahima, in ji Ubangiji. To Allah ya ji tausayin mu gaba ɗaya, Allah ya ji tausayin mu kuma ya gafarta mana, Allah ya ji tausayin mu ya kawo mana zaman lahiya a garin mu, Allah ya ji tausayin mu ya kawo mana zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya ji tausayin mu ya kawo mana arziki mai albarka a ƙasar mu, Allah ya ji tausayin mu ya sanya mana albarka a cikin karatukan mu, Allah ya ji tausayin mu ya sanya mana albarka a cikin kasuwannin da muke yi, a cikin duk ayyukan da muke. Allah ya ji tausayin mu ya sanya mana albarka a cikin su. Wannan ƙasa ta mu, Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu zaman lahiya. Wannan garin namu da ruwa suke sabka, to Allah Ubangiji, waɗanda suka yi asarori, Allah ka maida musu abin da yayi alheri, Allah ka ba su abin da za su gina gidaje na ƙwarai. Mu ma Allah ka ba mu abin da za mu gidaje na ƙwarai, wanda kuma su kuma nasu suna nan tsaye, to Allah ka ƙara miƙar da su. Wanda kuma sun fara karkata, to Allah ka tada su. Wanda ba su kuma, Allah ka ba su abin da za su yi na ƙwarai. Allah ka ba mu zaman lahiya a gidajen mu, Allah ka taimake mu da taimakonka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iyyakum.